Assalamu alaikum, barka da zuwa shafin Mujamma'u Ashabul Kahfi wa Raqim Agadez daga ɗan uwanku Abubakar Muhammad Al-Jabbari Al-Agadasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وآل كل ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تبارك وتعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وخاتم النبوة الكريم، وخاتم النبوة الكريم بقلبه كي يبعد الرجيم. Yana daga khasa'isu na manzon Allah alaihi salatu wassalamu buga masa khatamin annabta a zuciya. An buga masa khatamin na mun yi takharijin sa baya can, wanda aka ba da sifofin khatamin kai yab'idar rajim, domin nesa ta shaidan daga gare ta. Dama an turo sun zo sun tsaga zuciyar, sun fitar da alaƙatan sauda a wadda ake cewa da ita hazu shaidan. To kuma suka buga tambari shi ma na annabta a cikin zuciyar, wanda suka cika da haske suka yimƙe ta alaihi salatu wassalam. Laysa lahu bay'un wala zubaba yamassuhu aw yanzilu thiyaba. Daga khasa'isu na annabi alaihi salamu laysa lahu bai'un, ba taɓa ganin inuwar annabi ba. Inuwa a ƙasa haka baya da ita. Mun yi takharijin sa saboda me? Saboda annabi haske ne. To haske baya ba da inuwa. Nurun ala nur. Sai ya ce ya hadillahu li nurihi man yasha. In ka gane to Allah ne ga damar ka gane. Amma duk iya bayanin mai bayani, in Allah bai nufi ka ka gane wannan hasken ba, ba za ka gane ba. Wala zubaban yamussuhu, ai laysa zubaban yamussuhu, wato kuda baya tsotsar jinin annabi ko cizo, aw yanzu siyaba ko ya sauka a tufar manzon Allah. Tunda ma'aiki yake kuda bai taɓa hawa kan jikinsa ba, saboda shi kuda mazari ne na ƙazanta, duk kuma inda ƙazanta take nan yake. To sai Allah ya tsarkake tsaftace annabi gabaran kuda ya hau jikinsa ko ya cije shi. In rakibar da shi ma nan duk mun yi takhrijin sa ai ko duk mun faɗa hadisan a jumlar khasa'isun baya da muka faɗa. Saka na ga ba sai mun daɗa maimaita wato takhrijin su ba. Ma mazahu baqun wala ba'udun wa inna da jahu aridu. Haka zalika albaqu shine kazinzumi. Ma masahu bai taɓa cizon manzon Allah ya sha jinin annabi ba. Kuɗin cizo shine kazinzumi. Wala ba'udun, haka nan sauro, sauro bai taɓa cizon manzon Allah ba. Wa inna daha, wannan yana nuna cewa annabi jahu aridun, girman sa ba kankani ba ne. In rakibat dabbata la tabulu wala tarusu, haka zan nuqulu. In annabi ya hau addabata dabba, la tabulu ba ta bawali, wala tarusu ba ta turusu, haka zan nuqulu, haka malaman riwaya suka haɗu akai. Annabi ya taɓa hawa dabba an ga tana bawali ko ta yi turusu yana kanta ba. Wannan kuma saboda ladabi gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa raf'atun yadulu qa'iman, duk nai takharijin su baya. Aw qa'iman wa huwa an-nabiyyu da'iman. Wa huwa annabi raf'atun mai madaidaiciyar tsayawa ne. Tare ku da haka ya dulu qa'iman yafi dogo tsawo. Duk tsayin ka to kuma yafi ka tsayin. Tare da shi a zahiri haka ba a ganin tsayin kerere. Kuma amma da ya jeru da mutum duk tsawonsa sai a ga annabi ya kere shi tsayi sallallahu alaihi wasallam. Au ka'idan ko yana zaune, wannan baka yi mutane adalci ba. Au qa'iman ko yayin da yake zaune, yayin da yake ka'idan zaune. Wato huwan nabi shine annabi alaihi salam da'iman, sawa'un zaune ne a tsaye ne, to wannan mu'jiza tana nan. Kamar yanzu yadda ake nan, to ko mutum ya kai 1000, idan manzo Allah ya zauna shi za a fara hangowa, ya fi kowa tsawo. In a tsaye ne ana tafe, in mutum ya kai 1000 annabi zaka gani tsaye cikin su yafi kowa tsawo sallallahu alaihi wasallam.
La yatamassalu bihi shaytanu arsalahu lil kafatir rahman. Shaytan la yatamassalu bihi, bi isa ya kama da annabi ba, daka baya kwatantar annabi. Idan ka ga annabi shi ka gani, idan kai ru'ya da annabi, annabi ka gani, idan aka kashafi ka ga annabin shi ka gani. Domin shi ne wanda Ar-Rahmanu, Ubangiji mai yawan jin kai, arsalahu ya aike shi kafatan bai ɗaya lin nasa ga mutane. Dan haka shaidan bai isa ya kama da shi ba. Idan shaidan zai iya kama da shi sai ya kawo rudani a addini, sai a ga shaidan din a zaci shi aka gani, ko ya kama da shi ya zo ya faɗi ƙarya. To jama'a, idan Allah ya tsare annabi gaburan ya kama da shaidan, ya kama da shi ya kwaikwayo shaidan, zai iya kama da kowa, duk irin surar da ya ga dama sai ya rikide ya kama da kai shaidan. To amma banda annabi. Wannan shi yake nuna cewa hadisin garaniku wannan kuma ruruwa da aka ce annabi ya ce da Lata da Uzza, to ƙarya ne. Annabi bai ce musu tilkal garani ƙulƙula ba, domin idan shaidan zai shiga ya magana a harshen annabi, to kuma ai risala ta wargatsi. Karatunmu na unguwar limanci na so ku maganar, amma saboda gudu-gudu nake ban tsaya na taɓa ta ba, cewar dai kowa ya san wa yake magana ba sai an mai raddi ba. Mi cewa wannan hadisi sahihi ne, gaske ne, shaidan ya shiga cikin maganar manzon Allah ya haɗa tasa da ta annabi. Annabi yana cewa afara aytumul lata wal uzzi, sai shi kuma ce wato mu lata salatu garani qulule wa inna shafa'atuhunna la turtaji. Wai annabi ya faɗa ka. Shehul Islam ya ji daɗin abin ya ce haka ne an yi. To ba ai ba, ba ai ba. Eh, Allah ya tsara annabi daga wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wannan matsalar duk da ita ma ne ta harijinta a baya, to sai dai kada mu ta wucewa, kuma tana buƙatar ƙarin bayani. Taharijin ta sadda ne magana mafarki da annabi, wanda wani malamin hadisi ya ce karya ne. Duk wanda ya ce ya yi mafarki ya ga annabi, kar annabi ya bashi wani abu da bai ba wa sahabbai ba, ya zo ya bashi daga baya, karya yake. Haka ya ce. Ni ko na ce a'a, jakakka dai ta tage a tsauni, ba ƙarya yake ba. Shi annabin ne ya faɗa, wanda ya ce ƙarya ne annabi ya ba wa wani wata falala, ba sawa ba, ba hana ba, falala. Ai ba wanda a cikin shehunan nan da suke ganin annabi ya ce ga wata shari'a da annabi ya ban, inda akwai kawo. Ya ce ga wata shari'a ko annabi ya goge wani abu ko ya tabbatar da wani abu sabo da da babu, kawo mutum ɗaya ka ce gashi, ba ka samu. Abin duk da suke faɗa falala ne, dama akwai abin. Misali, Shehu Mustapha Bakari mai Salatul Fati, ai ba da bakon abu ya zo ba ko sabo, domin Salatul Fati akwai ta dama, salati ne, inna Allah mala'ikatu yusalluna 'alan nabi, kuma annabi ya nakala salati, kuma ya ba da kafofin launanta salati. Abubakar yayi, Abu Umaru yayi, Usmanu yayi, Ali yayi, Fatima tai, Alhassan da Husaini suka yi, Abbasu yayi, Ibn Abbas din yayi, Ibn Umar yayi, duk manyan sabon nan kowanne da salatinsa. Kuma su bin Hajar duk sun rubuta littafai, malaman hadisi sun yi littattafai kan mas'alar salatin nan. Akwai alƙawlul badi fi salati Allah hadi shafi. Kadai in ka ɗauka zaka gani irin yadda malaman hadisi suka ijma'i kan hanyoyin sigogin hadisan manzon Allah. To dan haka kun ga Mustafa al-Bakari da ya zo da Salatul Fati bai zo da bakon abu ba. Falalakta kuma da ya faɗa ai gaskiya ce, duk annabi ya faɗa. Illa dai shi an bashi wani launi daga alwanu na salatin aka huwace masa aka bashi shi. Man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. To me na magana karya ne, karya ne. Banda dai ta da zaune tsaye kawai. Ba ƙarya a wannan, gaskiya ne kuma halal ne ja'izi. Da fata an ji wannan. To ba a kansa nake son tsawaita zance ba, maganar da ya mafarkin. Dan a kwanakin nan ma wani ya ruɗu da yawa yana cewa wai in ka ga annabi in dai ba a sifofin nan da aka faɗa ba to ba annabi ka gani ba. Kenan yana wa annabin kansa raddi. Dan shi cewa yi game da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira, man ra'ani fil manami faqad ra'ani, wanda ya gani a mafarki ni ya gani. Shi ya kai faɗa. Kuma ban wahala kaina ba tare da yawan riwayoyin nan, tun daga Bukhari ga Muslim magana ta kare. Annabi ce wanda ya gani a mafarkinsa ni ya gani. Shi bai ce sai ya gani da kamannin da aka faɗa ba. Ai na ka samu wannan kawo riwayarka. Dama kai ne gwanin tauƙifi sai an ruwaito. To kuma na son gaya muku ku kula, inda mutum zai tsaya da adalci ya saurari zancen mai saurari zancen su, Zai ga suwaye suka fi ƙayyada zantuttukansu da hadisin. Wani lokacin ma sai ga sun wa hadisin bore in bai yi daidai da ra'ayi ba. Su zama ƙur'aniyai, wani lokaci su zama ƙur'aniyai su ce ƙur'ani kawai. Wani lokaci kuma in sun ga ruwa-ruwa ko sun raina ƙurarka sai su ce maka to sai abin da aka ruwaito. To raina ka suka yi, ba wanda ya kai su shaci faɗi, ba a ruwaito ba su faɗa, ba wanda ya kai su. To gashi dai annabi ya ce wanda ya gani a mafarki ni ya gani, fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaytan bai isa ya kama da ni ba. Kuma na sha gaya muku mas'alar da takan rudar da wasu su ce to idan kaga annabin kuma fa da sifofi ba na cika ba misali, ya za ka yi da wannan? Muka ce musu waɗanda suka san ma'aiki abin da suka ce in ka gan shi a wata sifa ba ta cika ba, shi ɗin ne ka gani, illa yana ishara gare ka da ka gyatta wata sifar ka ta tawaya, yana son ka cika ne. Dan shi kamar madubi ne annabi alaihi salam, yadda kake haka zai bayyana, zaka bayyana cikinsa. Ba annabin ne da wannan munin ba, kai ne, amma dan shi ne jin da ce shi ka gani, to yana ishara ne ga cewa akwai wani abu da ya tawaye ka, ka cika shi. Yake nan magana ta warware, ba a bayu ga ƙaryata hadisi ko yin karo da magana annabi. Fa inna shaytana la yatamassalu bi. To wannan shine a taƙaice, amma bayanin da mafarki kun san faɗin sa, na yi magana mai tsawo a majalisin da muka yi, ban san sunan majalisin ba, amma dai mun yi kuntuna ko? To shikenan, sai a nemi, dan ba za mu ta maimaita abu ɗaya ba, muna da aikin yi da yawa, sai a nemi ko da kasa-kasan majalisan. A'a, ba shi ba. Bayan na gama shi ne sadda wani ya kasa suka zagi shi Ahmadu Tijjani. Kuna da mantuwa, wannan ya nuna ba ku bin abin. Ba shi ba ne. A'a, ba shi ba ne. Bayan na yi ne sai da muka gama shi, a nan muka yi mana a nan gun. Sai mala ya ce faɗaba Lanbiya abil asma'i muqadibun ya sayyidal anba'i. To nan baitin muhimmin baiti ne, wato za a iya mujalladi akan wannan. Duk annabawa da suna Allah yake kiransu. Wa iz qala rabbuka ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Haka zaka ji. Ya Isa, ya Musa, ya Haruna, ya Ibrahim, duk haka zaka ji Allah yana kiransu, irin kiran ubangida ga yaransa, amma tare da jalali da jamali na Ubangiji. Idan zai kira ma'aiki alayhi salamu sai ya girmama sunansa ta fuskar saya sunan ko ba shi laƙabin girmama. Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru. Amma in kuka ji Allah ya faɗi sunan annabi goro ba kira ba ne, ibtida'i ne, kamar wa ma Muhammadun illa rasul. Amma duk Qur'ani ba ya Muhammad babu. To daga muke gaya musu shi ma Allah yana girmama sunan, ya waje ba su girmama na su kama sunan nan Muhammad ibn Abdullah. Wannan ba ci gaba ba ne, ci baya ne. In ci gaba ne kuma na mai haƙa rijiya ne. To jama'a, girmama sunan annabi zan ɗan muku bayani kansa, muhimmancin girmama sunan manzon Allah. Ba wai ra'ayinmu ba ne ko ra'ayin malamanmu, ra'ayin malaman hadisin duniya ne gaba ɗaya. Duk wanda kuka ji ya zo da usulubin kama sunan manzon Allah, wannan ra'iji ne, leburan wasu ashararai ne kawai su ke ya rage kimar annaba idan jama'a, ku guje shi. Suna nan suna ta koya musu su kama sunan, za a faɗi magana kan annabi kamar wani abokin wasanka, wani ɗan Abdullahi, ci gaba da magana. Allah ka kiyashe mu. Ga kaɗan daga abin da malaman hadisi suke kai. Wato Albayhaqi da Ibnu Asakira sun rawaito hadisi daga Sufyanu ibn Uyayna, daga Ali ibn Zaid ibn Jad'ana radiyallahu anhu ya ce ittama'u, sahabbai sun taru, wata zakaru, suka yi hira, ayyu baitin asanu fi ma qalatu al-arabu, a baitukan da Laraba suka fafaɗa wanne yafi kyau. Fa zakaru qawla Hassan ibn Sabitin, sai suka ba da shahidi suka ce duk a baitin Laraba ba mai kyan baitin Hassan. Yamdahu nabiyya, a san da yake ban annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa dhamma ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Abin da yasa na kawo wannan magana, su a gun sahabbai ma shi sunan annabi mushtaqi ne daga sunan Allah. Duk laduban da suke kan mai faɗa sunan Allah yanda zai faɗe shi, To haka suke kan wanda zai faɗi sunan manzon Allah, ba bambanci. Kuma ta nan za mu daɗa tabbata ambatan sunan sama zikirin Allah ne, saboda sunan mushtaqi ne daga sunan Allah. Dan me liyu jillahu, kamar da Hassan ya ce. Al-ilahu ubangiji damma ya wato ya gwame isman nabi, sunan annabi alaihi salamu, ila ismi zuwa ga sunansa, ya haɗe suka zama abu ɗaya. Da aka ce Allah wa rasuluhu a haƙu, sai tauhidin damir ɗin a can kuma gashi kowanne hadda adafi na fasali wa rasuluhu, amma sai ce a haƙu an yurduhu, sai mai da abin abu ɗaya. To shine yake ishara da shi nan. Duk sanda almu'azzinu ladani fil khamsi a sallah biyar zai ce ashhadu, to shahada sai yayi biyu. Bayan ya kai Allah ilaha illallah, Allah ilaha illallah, kuma sai ya dawo ya ce wa anna muhammadar rasulullah. Lafiya, muhammadar rasulullah. Sannan wato ya ba da haƙƙin wazana. Kun ji na ɗaya jama'a? Na biyu, Ibnu Asakira ne rawaita daga Abdullahi bin Abbas, ya ce lamma wulidan nabiyu, yayin da aka haifi annabi alaihi salamu, aka anhu Abdul Muttalib bi kabshin. Abdul Muttalib shine ya yanka wa annabi ragon suna. Ba kwandala kowa, shi ya san yadda ya kulla ya nemo ragon ya yanka. Ka ce yana wuta, kai kana ina to? Wallahi ba su san Allah ba, so suke zama da Allah gaya. To jama'a, me hikimar yin halitta? Dan fara hamaniya Allah yi ta. Waɗannan mutane ka rasa mai annabin nan ya musu, suna da abubuwansa. Yanzu na zaka tambaye su dan Allah ina son sai a ɗaya ta Abu Talib, wallahi ta Abdul Muttalib, wallahi babu. Duk abin da za a kawo na Abdul Muttalib aiki ne na waliyai, shahidi ne bisa nagartarsa, amma ba sa kunya su ce dan wuta ne kai tsaye. To kun ji dai shine ya je ya ba fitukan nemo ragon sunan manzon Allah, aka ya yanka masa shi, wasan mahu Muhammadan, ya ce na raɗa wa wannan jariri na wasu suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faƙila lahu ya Abul Haris, suka ce masa ya Abul Harisi, ma malaka ala an tusami Muhammadan, me dalilin ka sa masa wannan suna, walam tusammihi bismi abaihi, amma baka kira shi da sunan iyayensa ba? Qala, ya ce aradtu an yahmadahu Allah fis sama'i wa yahmadahu an-nasu fil ardi. Ce sirri ne a sunan, sirrin hamdu ne a sunan. A sama mahalarar sama ta tsarkin Allah za ta yabe shi, kuma a nan ƙasa ma ka'inatu gaba ɗaya za su yabe shi. To kun ji tun daga sunan asalin ya ɗashe sirrin ɗaukakar yana ma cikin sunan. Bisa wannan riwayar dole a girmama wannan suna jama'a, ba daidai ba ne a dinga kama sunan annabi. Sannan kuma ga hani ƙarara a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kak ku sanya kiran annabi yadda kuke kiran juna. Tanko, Lawan, Jibrin, Salisu, kakkace Muhammad haka, ce Rasulullah, Nabiyullah, safwata khairi khalqillah, ko almuddassir ko almuzammil, ko wani daga cikin laƙabi ko alkunya da Allah ya mai, amma a guji kama sunan annabi. Wannan yana daga cikin rashin ladabi. Kun ji wannan? Kuma dan Ubangiji ya nuna mana muhimmancin saye sunan annabi, wato sunaye da Allah ya dinga yi wa annabi, shi kuma annabin ne da kansa ya dinga faɗa sunaye na girma, aninan girma, wanda duk wanda ka so sai ka kira annabi da shi dan ka ɓoye wancan goron. Akwai hadisai 76 da bayanin sunayen kawai annabi yake a ciki. Ka zaɓi wanda ya ma ka ɓoye Muhammadu a cikinsu. Ga daga cikinsu sunayen ka ce al'akramu, al'aminu, al'awwalu. Waɗannan kuma wato na rairaye su suna da yawa. Abin da za na takaita kan waɗannan sunaye ne daga sunan Allah aka ara masa. Duk sunan da kuka ji anan ainihin sunan na Allah ne ya ara wa annabi sunan, ya yadda a kira shi da shi. Al'awwalu, in kun so ku a ƙirga mu gani nawa muka samu. Al'akhiru, al'a'a ai huɗu kenan, huɗu ne. Al'akhiru, albashiru, aljabbaru. Gayan haka kun je ce aljabbaru, to kuma annabi ma kira shi aljabbaru, ba Abdul Jabbar ba, aljabbaru kai tsaye, mai ɗora karayayye kuma ya karya wanda ya giggiwa. Shine ya ce alhaqu alkhabiru.
Zul quwwati, ar-ra'ufu, ar-rahimu, ash-shahidu, ash-shakuru, as-sadiqu, al-azimu, al-afu. Sunan al-afu akwai inda Allah ya kira annabi da shi. Al-alimu, al-azizu, al-fatihu, al-khatimu, salatul fatihi kuma kenan nan. Al-karimu, al-mubinu, al-muminu, al-muhaiminu, al-muqaddisu, al-waliyu, al-maula, an-nuru, al-hadi, al-amiru, an-nahi, al-ahadu, al-asdaqu, al-ahsanu, al-ajwadu, al-a'la, al-batinu, al-barru, al-burhanu, al-hashiru, al-hafizu, al-hasibu, al-hakimu, al-halimu, al-hayyu, al-khalifatu, ad-da'i, ar-rafi'u, al-wadi'u, rafi'u darajati, as-salamu, as-sayyidu, ash-shakiru, as-sabiru, as-sahibu, at-tayyibu, at-tahiru, al-adalu, al-aliyu, an-na'ibu, al-gafuru. Ana kiransa al-gafuru, annabiyu, al-qa'imu, al-qaribu, al-ganiyu, al-majidu, al-mu'di, an-nasikhu, an-nashiru, al-wafiyu, yasin, daha, hamim, nun. Duk sunayen annabi. Suna nawa muka samu? To wannan shine dunkulallen faɗin Allah wa rafa'ana laka zikraka. At-tafsir al-kabir Muhyiddin bil Arabi ya kawo sunaye 1111 na annabi, kowanne daga hadisi ya fita, wasu kuma a littattafan farko. Wannan haƙiƙar ta ce al-Imam Suyuti ya ce in muka haɗe sunayen annabi tsakanin ambato na tasmiya da suna na sifa da suna na idafa na Qur'ani da hadisi da littattafan mutanen farko sun kai 1000. Shi kuma Muhyiddin bil Arabi sai da ya wuce 1000 ma. To ina shi guntun abin nan makararren da ya zo daga bayan ƙarshen ƙarni yana cewa 200 nan ba su inganta ba, huɗu ne kawai suka inganta. 200 wannan da shi hujja zule kawai aikin ne daga kunzum, ba a san hadisin ba, ba a duba hadisin ba, ba a karanta hadisin ba, ba a bi takarda ba, ba a wahala ba, kawai a sama ake cin abin. To sunayen annabi ba 200 ba ne, Shehu Jazuli ya taƙaita su ne sun haura 1000. Duk arewa suka zo, in ɓata ne duk malaman hadisi ne suka ɓata. Ya kamata a kiyaye wannan saboda girman ma'aiki. To ga hadisin Bukhari da Muslim wanda suka rawaita daga Jubairu ibn Mut'im, ga abin da ya ce sami'tu Rasulullahi yaqulu inna li asma'un, ina da sunaye, ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi allazi yamhu Allahu biyal kufra. Wannan Bukhari da Muslim. Wa ana al-Hashiru allazi yusharu an-nasu ala qadami wa ana al-aqibu allazi laysa ba'dahu nabiyyun. Ka ce annabi baya son yabo? Yace Allah yana son yabo, dan haka ni ne mataki na biyu a gun son yabo. Wanda ya yabe ni da rashi da rabin baiti bisa ilasi dan aljanna ne. Yace ni ne Muhammad alaihi salam, ni ne Ahmadu, ni ne Mahi wanda da ni Allah ya shafe kafirci, ni ne wanda bisa kadaminsa da diddigensa za a yi taron alkiyama, ni ne na ƙarshen da ba annabi bayansa. Shi da kansa yake faɗar wannan, duk bai san shara ba. To in kana neman ahlus sunna na gaskiyar gangariyar, to su Busiri kenan, su Alfazazi, su Shehu Jazuli, su ne ahlus sunna na gaskiya. A duba Bukhari da Muslim, ba a taba ganin kushi annabi ko sukansa ba, amma a ga yabansa da kirari gare shi da jinjina gare shi a samu a ciki. Har yau al-Imam Ahmadu da Al-Hafizu Tayalisi a musnadan su biyu, da Ibn Sa'ad da Hakimu da Baihaqi, su ma ta kan Jubairu din Ibn Mut'im radiyallahu anhu, ga abin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sunan nakin kansa da kansa, ni ne wani, hafizna minha hafizna ma hafizna wa nasina ma nasina. Saboda yawan sunaye sai ce kowa akwai abin da ya haddace kuma ya mance abin da ya mance saboda yawan sunaye. Duk da kaji an ce annabi ya faɗi magana mun mance wata mun kiyaye wata, to ka rantse ka kuma rantsewa da aka mance ta ninnin nan kawai da aka kiyaye. Misali hadisin Muslim na hudubar da annabi ya hau minbari tun asuba har azhar yana yi, yana ba da labarin gaibu. Azhar ce aka yi wazana ya sauko yayi azhar, ana idarwa ko addu'a ba a yi ba, ya koma kan minbari ya ci gaba da huduba har la'asar, aka yi wazana ya sauko, ana idarwa ya koma kan minbari ya ci gaba da wa'azi yana ba da labarin gaibu har magariba. Suka ce duk abin da za a yi sai da ya faɗa mana shi. Amma in ka duba hadisin ɗan abin da aka kawo duka duka bai fi a karanta shi a minti 10 ba.
Ga su kuma suna maganar akalla awa 12 annabi yana wannan muhadara bai gama ba. Kaga kenan abinda aka faɗan kaɗan ne kan wanda aka manta. To gashi shi ma nan yake faɗa. To a wannan riwayar si ne yake ƙara al-muqaffa da nabiyut tauba da nabiyul malhama da nabiyur rahama akan waɗancan na Bukhari. Shi wato na Ahmadu da Tayalisi ya ƙaru da wajen suna biyar kenan akai. To sai har yau al-Imamu Ahmad da Abubakar ibn Abi Shaybah radiyallahu anhu da Tirmidhi su ma sun rawaita hadisin sunayen manzon Allah. Dama na ce gaba za ta kawo mu mu taɓa gwargwado, duk da ba ci za mu guma ba irin wannan sai dai mai majalisi. Akan mai cewa wai suna huɗu ne inganta, wannan jahili ne. Faqulu lahu liyabki ala nafsi, jahili ne. Ga abin da suke faɗa, Huzaifa ibn Yaman ya ce na game da Annabi alaihi salam fi ba'd duruqil Madinati wan nasu hawlahu wa huwa yaqul. Na tadda Annabi a wata hanya daga hanyoyin Madina an kewaye shi yana wa mutane lacca. Ga abin da yake faɗa sallallahu alaihi wasallama, ana Muhammad, ana Ahmad, ya jero yana ta wannan lissafi. A ƙarshe sai ƙara alhashir wa nabiyur rahmati. Yace a hanya na tadda Annabi an kewaye shi yana wa mutane lacca yana ambatan waɗannan sunaye. Wannan hadisi Abu Na'im ya rawaito shi da Al-Hafiz Ibn Mirdawayhi a tafsirinsa da Dailami a Musnadul Firdaus nasa takan Abu Dufaili. Shi ma ya kawo hadisin ya ƙara waɗannan sunaye: Al-Fatihu, Al-Khatimu, Abul Qasim, Al-Mahi, Yasin, Daha. A tasarwa adadin yana gaba. Ari ibn Sa'ad ya rawaita daga Mujahidu ibn Adi ibn Asakir daga Ibn Abbas. Annabi alaihi salam ya ce sunana Al-Qur'ani Muhammadu, Al-Injila Ahmadu, a Attaura Ahayadu. Kun san ma'ana Ahayadu? Suka ce ba mu sani ba. Yace li'anni ahidu ummati annar jahannama, dan ni karkatar da akalar jama'a ta in hana su shiga jahannama, shine Allah ya sa mun Ahayadu. Sallallahu alaihi wasallam. Abu Na'im ya rawaito daga Ibn Abbas, shi kuma ya ƙara a tasa riwayar yace ni ne himma ɗaya, ni ne fara ƙiliɗa, ni ne mazun mas. Wannan Ibraniyanci ne ma gaba ɗaya, ba Larabci ba. To su ma sunayen Allah ba su tsira ba. ‘Yan tatsinan wannan lokacin sai da suka dira kan sunayen Allah bayan sun musa na annabin, musu na rashin mutunci, cewa wai huɗu ne kawai suka inganta. Ko a Bukhari nawa muka kawo? To suka dawo kan sunan Allah suka ce su ma hadisin Tirmidhi ne, bai inganta ba, hadisin bai inganta ba. Dan haka waɗannan asma'ullahi husna da duniya ta daɗe tana bauta Allah akai, shiriritar banza ce, wahalar wofi kawai a bari. Kowa ya ji su dai. Dan wata dan kwasa ta kan bayan nan jin albaki suka ware sunan albaki, shi aka sa aka casa. Dan me za a ce da Allah albaki? Ba inda ya zo alqur'ani, ba inda ya zo a hadisi. Nace to mu je a ba inda ya zo alqur'ani, ba inda ya zo a hadisi, sai mu tambayi alaramman to me yake so? Albaki dai ma'anarsa wanzajjen da ba zai kare ba. To me yake son a ɗauka kenan? Ma'ana mai karewa ne? Tunda dai ka ce masa mai wanzuwa, an faɗa ka cewa riwaya ba ta zo da cewa Allah mai wanzuwa ba ne. Shi yasa muke ba su hankali ba, dukkan su za a mai da su maguzanci. Wanda dai ya halarci majalisin mu na limanci ya ji irin lafuzan da shi shehin gurin gundumi ya dinga yi akan Allah. Bakin kalmomi ne dan duk ba ku san su ba, sai dai wanda ya je can. Dan suna cikin wanda tanadin gefe ne, ina jiran su motsa in sake fito musu da su. A irin sun ɗan tsakura na kai samfur a can na gwada. Dan haka ma an ce an shirya tambayoyi na hadisi za a yi min. To ana dara sai dare yayi. Ba wanda ya aiko da tambayar. Ka aiko min da wata magana kan hadisi wanda baka da Allah ma gaba ɗaya? Ina magana hadisi kuma? Dungurungun ba Allah. Dan wato samfur na ba su na tajsimin Shehul Islam. Ga da ga ya fito ya mai da Allah jiki, ba wata kaucewa. Kaucewa kaɗai ce in ka duba littafin ba magana. Ni kuma na jira wannan ranar. To idan ɗan yi bayani akan sunayen Allah nan su ma. Mutane suna yawan yin tambaya. Sunayen nan na Allah wato baki ɗayan ɗari ba ɗaya suke ko? Ɗari ba ɗaya. To ku sani bai ɗayansu sun zuwa da Ƙur'ani. In ta wannan suka ɓullo.
Wanda kuma ba sharaɗi ba ne sunan Allah ya zama sai ya zo alƙur'ani, ba sharaɗi ba ne. Walillahi al-asma'ul husna ya ce, bai sa kaidi ba. Ko malamai sun haɗu, mufassirai da na usulu, kan cewa annasul mutlaqu yabqa ala itlaqihi ma lam ta'ti qarinatun tuqayyiduhu. Inda awar mutum ilimin tafsiri ya kawo tasa ka'idar, mu ga tamu. Wannan ita ce na yadda cewa duk littafin da za a ɗauko ya alƙalanci a duba za a ga wannan. In dai bisa ƙawa'idi na ilimin tafsiri ne ko ƙawa'idi na usulul tafsiri, abin da suke cewa nassi mutlaqi yana wanzuwa bisa itlaqi sai an samu karina da ta daure shi. To kuna zaton za a iya samun wani guntu ko a jiya ko a kai ko ma a shekaran jiya ya iya sa wannan kaidin? Me yasa kaidin nan guda ɗaya ne? Shine ma'aikin Allah. Sai ka kawo hadisin da ya ce idan ba a ga suna ba a cikin Alƙur'ani bai inganta ba. Dama wannan wata ƙofar rago ce da suka saba bi. Abu nawa ne za mu tambaye su da suke kai ina zuwa Alƙur'ani, sai dai harba mutum ba adadi. Nan yara ne ƙanana suka rubuta musu ya zami da matsalar musabaka, kakka ji karan da aka dinga yi ko musabakan ma ga ta Alƙur'anin, wato basirar ce ta bata kawai. To shi kenan. Eh, ga fili ga mai doki, idan in ya sare dokin sai a sau'in garma a fagen. To duk sunayen nan na Allah sun zo Alƙur'ani. Ku tara hankali. Wato guda takwas rakkin rak a cikin ɗari ba ɗayan nan su ne wanda sun zo amma ba da lafazinsu ba, da ma'anarsu. Ku duk ma'ana duk abin ɗaya ne, kamar a ce cinya ko a ce kafar baya, duk wanda ka faɗa abu ɗaya kake nufi. To kamar haka ne su kuma wanda suka zo da wannan sigar shine da ma'ana ba da lafazi ba, guda takwas ne rak. Ina son ku ji wannan. Amma duk sunan da yake cikin dala'ilu na Allah ɗari ba ɗayan na wanda Tirmidhi ya rawaito, gaba ɗayansu akwai Alƙur'ani. Takwas ɗin ma da na togace su ma akwai su, lafazinsu ne babu ba ma'anarsu ba. Ita kuma ma'ana ita ce karatu ba lafazi ba. Gun wanda ya san usulu amma ba Kala Kato ba. Ga yadda abin yake. Ina son fito abin ta fuska biyu. Za mu fidda sunayen. Kuma a Alƙur'anin wata ishara, wato Allah lamarinsa ba wasa ba, lamarin Allah ba wasa ba. Duk maganar da manzon Allah ya faɗa in tasa ce sai Allah ya nuna haka. Nawa ne adadin sunayen nan ne? Ɗari ba ɗaya ko? To har da cewa akwai saɓanin lafazi a wasu sunayen tsakanin na Ƙur'ani da na hadisin Tirmidhi, amma ta inda zaka gane sirrin kulkin bugun a ɗari ba ɗayan ne. Wato ga adadi zan bayar, duk binciken mai bincike in ya samu ƙarin ɗaya ya dawo ya ƙare ni. Iya sunan da ya zo na Allah Alƙur'ani ma'a hasfil mukarrari, ba tare kuma da kula da taradufi ba na ma'ana, kamar wancan takwas na faɗa, ɗari ba ɗayan za ka samu. Shi yasa muke faɗa haddar daban, fahimtar Ƙur'anin kuma daban. Ga samfur na adadin a cikin Suratul Baqara, sunan Allah ba tare da mukarrari ba, ba tare da mutaradifat ba, guda 26 ne a Suratul Baqara. A Ali Imrana guda uku. Ku dinga haɗa mana lissafi in kuna da kwanyan lissafin. Wannan ina son duk wanda zai yi wani ƙarar bahasi kai ya taimaka da shi, zai zo a nan ya furci da wannan haƙiƙar. Ɗari ba ɗayan nan ita Allah ya sani, kuma duk sunan da ya haifu to daga su ne. Su kuma cikin ɗayan nan da aka togace ba ɗayan, to akwai ɗayar da suke komawa ciki, ita take kammala ɗarin. Ali Imran akwai uku, Nisa'u bakwai, ana bi ko? Al'amu biyar, a cikin La'arafu biyu, a cikin Lamfalu biyu, a Hudu bakwai, a Ra'adu biyu, a Suratu Ibrahim ɗaya, a Suratul Hujurati akwai ɗaya, a Maryamu biyu, a Hajji ɗaya, a Muminuna ɗaya, a Suratul Nuri uku, a Furqani ɗaya, a Saba'u akwai ɗaya, a Fadiru ɗaya, a Safatu ɗaya, a Gafiru uku, a Zariyatu uku, a Iqtarabatis Sa'atu biyu, a Suratul Rahmani biyu, ana bi da ƙirga? A Hadidu ɗaya, a Hadidu huɗu, a Hashar 10, a Buruji biyu, a Ihlasi biyu, a Suratul Ala ɗaya, a Suratul Fatihatul Kitabi uku. Ba daidai kuka bi lissafin ba. Ɗari ba ɗaya zai ba. Nawa ya bayar? Ɗari ba ɗaya zai baka. Ku tsaya, a ku tsaya mu bi wata hanyar. Ku tsaya mu bi wata hanyar.
Ku tara hankali, barin karanta muku sunayen ma a kowace sura, sunan da ya zo a cikinta, ku bi su da ƙirga ku gani. Bakara, mu faro da Bakara. Akwai Allahu, Almuhidu, Alqadiru, Alalimu, Alhakimu, At-Tawwabu, Albasiru, Alwasi'u, Albadi'u, As-Sami'u, Alkafi, Ar-Ra'ufu, Ash-Shakiru, Alwahidu, Al-Ghafuru, Alhalimu, Alqabidu, Albasidu, la ilaha illa hu, Alhayyu, Alqayyumu, Alaliyu, Al'azimu, Alwaliyu, Alghaniyu, Alhamidu. Kun ji 26 ta cikin Bakara. Waɗannan adadin su kenan a Bakara. Ali Imran uku, Alqa'imu, a hada na ku da wancan lissafin. Alwahabu, As-Sari'u, Anisa'u kuma Ar-Raqibu, Al-Raqibu, Al-Hasibu, Ash-Shahidu, Al-Ghafiru, Al-Ghafuru, Al-Mugisu, Al-Wakilu. A cikin Al'amu, Al-Fadiru. Aha, kun haɗa lissafin? A dinga kula da kan lissafin. Al-Qahiru, Al-Qadiru, Al-Latifu, Al-Khabiru. A cikin La'arafu, Al-Muhyi, Al-Mumitu. A cikin Lamfal, ni'mal maula wa ni'man nasir. A cikin Hudu, Al-Hafizu, Al-Raqibu, Al-Mujibu, Al-Qawiyyu, Al-Majidu, Al-Wadudu, Al-Fa'alu lima yuridu. Nawa? A cikin suratul Ra'di akwai Al-Kabiru, Al-Muta'ali. A suratul Ibrahima, Al-Mannanu. A Hujuratu, Al-Khallaqu. A cikin Maryamu, As-Sadiqu, Al-Warisu. A suratul Hajji, Al-Ba'isu. A Mu'minuna, Al-Karimu. A cikin suratul Nuri, An-Nuru, Al-Haqqu, Al-Mubinu. A Furqan, Al-Hadi. A Saba'u, Al-Fattahu. A Fadir, Ash-Shakuru. A Safatu, wato Rabbul Izzati. A cikin Gafiru, Qabilu Taubi, Shadidul Iqabi, Ziddauli. A cikin Zariyatu akwai Ar-Razzaqu, Zul Quwwati, Al-Matin. A cikin Iktarabat akwai Al-Maliku, Al-Muqtadiru. Ar-Rahmanu akwai Ar-Rabbu, da rabbaniyar mashariqaini da rabbaniyar magharibaini. A cikin Rahman, Ar-Rabbu. Nawa? To sai Zul Jalali wal Ikram. A cikin Hadidu akwai Az-Zahiru, Al-Batinu, Al-Awwalu, Al-Akhiru. A suratul Hashri akwai Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru. A cikin Buruj akwai Al-Mubdi'u, akwai Al-Mu'idu. A cikin suratul A'la akwai Al-A'la. A cikin suratul Samad, suratul Ikhlasi akwai Al-Ahadu, akwai As-Samadu. A cikin suratul Fatihatul Kitabi akwai Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, da takwas dai, Al-Maliku ko Al-Maliku, 20, ɗari ba ɗaya, ba ƙari kan wannan adadi. Idan aka koma aka duba su a cikin Qur'ani, adadin kenan. To ina ne ya ce ya haddace Qur'ani? Ya haddace Qur'ani bai san shi ba. Yana yaki da asma'ul lahi suna ɗari ba ɗaya, yana cewa ba su inganta ba. Ga Qur'ani yana ce masa ƙarya kake, baka san ni ba. Gashi muna fito mai da Qur'anin min haisu la yahtasib. An ji wannan? To bari mu dawo kan waɗannan ɗin da ya raina, wanda yake ta yaƙa, babu su, babu su. Na ga muku takwas ne kawai suka zo da ma'ana, dukansu Qur'ani ya zo da su. Sai dai shi ma Qur'ani rarraunan ne. To sai dai ku ka haƙura ka ƙyale mutane su ci gaba da ibada da waɗannan sunaye ruwaitattu kuma saukakku na wahayi daga Allah. Wato shi in aka ce al'ism wani abu ne wanda bayanin sa sai ka koma a tafsir kabir na Muhyiddin bin Arabi dan ka ga me yake shi ismu, me ma'ana ismu. Magana tana da nauyin da a yanzu ba za ta yi a jawo ta ba, amma abin da ya faɗa ya ce bidayatu sari la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa. To in ba an yarda da kai ne sadda ka fara kiran ana amsa ma, ya ce abin da zaka ke faɗa kenan shine isarar da Allahu la ilaha illa huwa. Duk wani wanda ba huwa ba ya ce to ba ilahu ba ne, sai huwa ne ilahu. Shine ce lahul asmaul husna. Yace wasadiyar shine la ilaha illa anta. To qurbi ya fara samuwa ga ma'abocin makamin wasadiya, shine isharar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da Yunusa. Nihayatu sayri la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yace to wannan shine bodar garin, in ka ketara ka shiga gari. To wannan makamin uluhiyya ne, baka da tasarrufi ciki.
Zikiri kake, me zikirin shi yake yi? Dan haka shi abin da yake faɗa, fa alam annahu la ilaha illa Allah. A maqamin uluhiyya, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allahu la ilaha illa hu, hal ta'lamu lahu samiya. Nan ma zai da rabtin samiyu din da ma'anar ism. Tambayar da ya amfani da kalmar samiyu, in ka gani ka raina kanka, ka san baka san komai ba, kankan ba kawai kake yi. Ɗan kabara suna ruɗarka, malamai sun tafi, rijalullahi sun yi bari da ilimi, suna can ƙarƙashin ƙasa dan sa Allah. Haka malam ya ce, a ya kai can mu kai can zamanin mu, rasulullahi ya koma ga Allah. To daga nan wato shine ya kawo hikayar Abu Hanifatan Nu'man. Wani bai ya ce masa shi Allah shine farkon halitta dan shi ya fari ta, ya ce haka ne. To shi me a farkonsa? Sai ce to duk duhun kanka na tabbata ka iya ƙirga. Ibn Arabi ne kawo wannan. Sai yake cewa da shi menene mafarin ƙirga? Ya ce ɗaya. Daga ɗaya mai ce sai biyu. Ya ce to kafin ɗayan sai me? Ya ce ba komai. Ya ce to ɗaya kenan mai biyu, a kafin ta ba komai, ya ɗayar da ba ta da biyu kake neman mata komai kafin ta? Wannan tambayar sai ta bugar da shi, bai san sadda ya kalmar shahada ba. To ya ce wannan makamin na hawiya shine an koma hu kawai. To huwa ma'akum kenan, huwa ma'akum, makamin hawiya kenan. Duk sai ta haɗiye waɗannan tafiye-tafiyen kamar rumin albasa, wani ya haɗe har a zo na ƙarshe ya haɗiye su duka. To in ka ce Allahu, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Akwai ma da sunan asma'ul husna? Daga Allahu sai wanne? Ar-Rahmanu. To Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Ar-Rahim ko? Salamun qawlan min rabbir rahim. Al-Maliku, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Na'am. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus. La ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam. Al-quddus as-salam al-mu'min. As-salam al-mu'min al-muhaymin. Al-mu'min al-muhaymin al-aziz. Al-muhaymin al-aziz al-jabbar. Al-aziz al-jabbar al-mutakabbiru. Huwa Allahu al-khaliqu, Allahu khaliqu kulli shay'in. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u. Wa inni lagafarun liman taba. Liman al-mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi al-wahhab. Innaka antal wahhab. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wa huwa al-fattahu al-alim. Zalika taqdirul aziz al-alim. Inna Allaha bikulli. Na'am. Ar-raji'u wa rafa'nahu makanan aliyyan wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Wa huwa as-sami'ul alim. Innahu huwa as-sami'ul basir. Inil hukmu illa lillahi. Wa la yazlimu rabbuka ahada. Inna Allaha ya'muru bil adli. Inna Allaha latifun bi ibadihi. Inna rabbi latifun lima yasha'u. Al-khabiru ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Wa huwa al-aliyyul azim. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Nabbi ibadi anni ana ghafurur rahim. Innahu ghafurun shakur. Wa huwa al-aliyyul azim. Alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. Inna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita wa ma nunzilu illa biqadarin ma'lum. Wa kafa billahi hasiba wa kafa bina hasibin.
Allazi yuhyikum summa yumitukum wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum fanzuru ila asari rahmatillahi kayfa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha.
المميت.
Wallazi yumituni thumma yuhyini.
نعم. الحي.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa tawakkal ala hayy alladhi la yamutu Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum.
القيوم. نعم. الواجد.
To wannan bai zo ba, yana da muradifi a can a cikin suratul Baqara, muradifinsa shine alganiyu.
نعم. الماجد.
Shi ma bai zo ba, yana da muradifi a suratul Hud, muradifinsa almajidu.
نعم. الواحد.
Wa huwal wahidul qahhar wa ilahukum ilahun wahid.
نعم. الصمد.
Allahu samad.
القادر.
Qul huwal qadir ala an yab'asa alaykum azaba wa qaddarna fa ni'mal qadiruna.
المقتدر.
Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira.
المقدم.
Shi ma bai zo ba, yana da muradifi can a suratu Ibrahim, muradifinsa almannanu.
نعم. المؤخر.
Bai zo ba, muradifinsa yana suratu Maryama, muradifinsa alwarisu.
نعم. الأول.
Huwa al-awwalu.
الآخر.
Wal akhiru.
نعم. الظاهر.
Wal akhir wal zahiru.
نعم. الباطن.
Wal zahir wal batin.
الوالي.
Wa ma lahum min dunihi min wal.
المتعالي.
Alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al.
البر.
Innahu huwal barrur rahim.
التواب.
Innahu huwat tawwabur rahim.
المنتقم.
Inna Allaha azizun dhuntiqam. Inna minal mujrimuna muntaqimun falamma asafuna intaqamna minhum wa man ada fayantaqimu Allahu minhu.
نعم. العفو.
Wa kana Allahu afuwan ghafura. Inna Allaha la afuwan ghafur.
الرؤوف.
Inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim.
نعم. مالك.
Qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u.
نعم. ذو الجلال.
Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami.
المقسط.
Qa'iman bil qist.
الجامع.
Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi.
نعم.
Wa yawmil fasli jama'nakum wal awwalina.
نعم. الغني.
Wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa rabbukal ghani dhur rahma.
نعم. المغني.
Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah.
المانع.
Bai zo ba, yana da muradifi a can a cikin faɗin Ubangiji, wato al-muqaddir ya ce wallahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. To wannan yaqdir shine muradifin almani'u.
أكبر. الضار.
Kun ji waɗannan takwas ko? Adaru wa in yamsaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu.
النافع.
Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a.
نعم. النور.
Allahu nuru samawati wal ardi.
نعم. الهادي.
Alladhi khalaqa kulli shay'in thumma hada.
البديع.
Badi'us samawati wal ardi.
الباقي.
Wallahu khairun wa abqa wa yabqa wajhu rabbika. Ya ce ba su ƙarya yake.
نعم.
Daha aya ta 72 da Rahman aya ta 26 ga su sun zo.
نعم. الوارث.
Inna nahnu narisul arda wa man alaiha da faɗin sa wa huwa khairul warisina.
الرشيد.
Bai zo ba, yana da muradifi shine al-quddus can a cikin suratul Hashari.
نعم. الصبور.
Shi ma bai zo ba, yana da muradifi a cikin suratul Baqara shine al-halimu. To jama'a, waɗannan su ne asma'ullahi husna game da takhrijin su. Wanda ya ce ba su inganta ba to jahili ne, bai san Qur'ani ba. Gaba ɗayan Qur'ani kai Allah ya gine su, a kansu Allah ya gine Qur'ani. Kuma da lokaci akwai bayanai, akwai bayanai, amma a gaba za a ji su. Amin, amin. To a nan abin da zan cike da shi ba sunan annabi ba, wanda duk shi ya ja bayanin da muke. Mu ma albarkarsa sai da Allah ya girmama sunan mu al'ummar annabi din. Abin da Ibn Abi Hatamin ya ruwaito daga Abu Khaisama ya ce ma taqra'una fil Qur'ani ya ayyuhal ladina amanu fa innahu fit tawrati ya ayyuhal masakin. Duk inda ku ji Allah al-Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ku duba at-taura cewa da su ya ayyuhal masakin, ya ku taron almajirai. Haka yake cewa da Yahudu da Nasara. Ku ku ce ya ku rundunar masu imani, su ku ce ya ku taron almajirai mabukata. Haka Allah yake kiransu. Ba inda ya kira su ya alladina amanu, sai dai ayyuhal masakin. Mu ma saboda shi ana kaddara sunan mu, dan me mu ba za mu kaddara nasa ba? Lamma da Allah wadina da da'ati bi ashrafi rusuli kunna ashraf akramal umami. Tabarani ya rawaito daga Anas daga Rasulullahi ya ce ummati ummatun marhuma, al'umma ta abajin kaice, tadkhulu quburaha bi dhunubiha, za ta shiga a kaburbura da zunubanta, wata kharuju min quburiha la zunuba alaiha. Za ranar tashi za su fito an wanke su tas, tuma hasu annabi istighfar da mu'minina laha. Duk za a rere zunuban saboda masu cewa Allah ka ji kan wanda muka rasa, Allah ka gafarta waɗanda muka rasa. Daga nan muka gane lalle mu ta aikawa da wannan addu'a, ita take wankewa. Bayan wankin da muka yi wannan muka daɗe da baba, istighfarin mu shi yake zuwa har kabari ya wanke daudan mamatan mu.
To su ma mu ma in muka sunnata wa 'yan baya, za mu mutu su yi a wanke namu da nasu, sai mu tashi tas a lahira kakal insha Allah ta'ala. Ibn Abi Hatamin daga Ikrima dan Abu Jahal daga yake faɗa inda Allah ya ce Allah ya lil insani illa ma sa'i, ya ce to wannan ta zo a sufi Ibrahim wa Musa. Allah ya faɗa wa al'ummatan Ibrahim din da Musa alaihi salam, ya ce amma hadhihi al'umma, ita wannan al'umma da nake baku labari, wato ummatu Muhammadin alaihi salatu wasalamu, falaha ma sa'at wa su'iya laha, abin da ta da abin da aka yi mata duk zan rubuta in bata. Kakka rasa mamaci ka ƙyale shi baka tura masa, Allah zai kai in kai a ci gaba da yi musu. Asbahani ya kawo daga Laisu ya ce Annabi Isa dan Maryam alaihi salamu ya ce ummatu Muhammadin asqalun nasi fil mizan, ba wanda ya kai al'ummar Annabin Rahama alaihi salamu nauyin kwantenonin aiki akan mizani in za a yi abu. Dan me ya ce zallat alsinatuhum bi kalimatin saqulat alaman qablahu, harasan su sun dankara sun nauyaya da kalmar da na gaban su suka kasa ɗaukar ta, suka ce mece ce la ilaha illallah. To duk inda aka juya aka juya sai an faɗo wannan gaskiya, sai dai ka bitta kai batta ka guje ta kana sani. La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi Isa ne ya ce ba da komai al'ummar Rasulullahi Muhammad ibn Abdullahi khatamun nabiyina wa imamul mursalina suka gallabi al'umma mu ba illa wannan kalma, ya ce da ita suka mana fintin kau. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ya masoya annabin rahama, kun ji da abin da duk tarkacen da yake cikin wagan mutum in bai tanadi hailala ba ƙarya yake wallahi. A je lahira muna gaya mai talaka ne mu ne sarakunan. Tallahi baka tara hailala a adikon ka ba aka je lahira, sai dai kai zagi muna kan dawaki, kana taka ƙasa muna taka ƙofar. Wallahi ne in ta tsaya a gefe zan binne ta in wuce ni kaɗai. Da haka in za a gode Allah kawai a gode Allah a yi riko da baiwar da ba wani mai abin faɗa kamar ya wanda Allah ya ba la ilaha illallah. Kuma wannan a lokaci bayan lokaci za mu daɗa fassara al'amura ku gane ai sunna ma ba ta da wani abu ba wannan haƙa'iƙun na ɗariƙa ba, ita ce sunnar, ba wani abu ban da wannan ko me kuma za ku ci kasa kunne kuma ku dinga tuntuɓa su. Ni ban ce ku gaskata ba, ku je ku same su, magana na faɗa da hujja su faɗa su ba ku hujja. Nan za ku zo ku tsaya kan gaskiyar ku tabbatar da ita. Alhamdulillah. To a gurguje za mu tsaya kan wannan baiti. Dama na ce muku wannan baiti inda mun bi ta tasa ma sai mu mujalladi guda kansa kan matsalar sunan manzon Allah. Saƙon dai da wannan darasi yake ba mu shine ahir mai sanya game da Allah lafiya kiyayi kama sunan annabi gayansa dan koyi da wani guntu, komai burge kan da yake a iya furta harafi da kakale to zai kai kai baro, rabu da shi. In kada ka tarawar wani za ka rasa turmin da ka taka. Girmama sunan manzon Allah Muhammad ibn Abdullah nan hanya ce ta bata. Daina kama sunan annabi kana faɗarsa kamar abokin wasan. Allah ya hana. Sunan annabi ba irin sunan mu ba ne. Daga sunan Allah aka tsago shi, dole ai ladabi yayin faɗar manzon Allah. Muhammad ibn al-Munkadir ma idan ya ji sunan yadda ka san an jona man lantarki, faɗuwa yake na farfadiya. Da ka su ba a faɗa sunan sai ta zama dole kamar a riwaya.
Amma in bata kama ba sai su shekara ba su iya faɗa sunan annabi a harshen su ba. Muhammad ibn al-Munkadir malamin sai Imam Malik ba a maganar su Buhari, ta ƙofar gidansa ba za su wuce da takalmi ba. In aka faɗi sunan annabi kawai to sai ya suma. To waɗanda suka tsotsa ma daga gare su me suke cewa? ربما أبكي إذا ذكر لفظة تأنيك في الكتب، إن ذكرنا دار هجرتكم جرت الأشواق من سببي، هاجت الأشواق تعتف بي ويك هذا أشرف العربي رسول الله. Cewa rubama abki, ba ni taɓa jin da wani lafazi da kai ya nufa ba sai na tuma ya Rasulullahi. To don haka jama'a kyauta ladabi ga ma'aiki. Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu ikon kwaikwaya, Allah ya arzurta mu da shi, ya kashe mu a cikinsa, ya tashe mu a tutarsa. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم والسلطان القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عيدكم مبارك وأيام سعيدة، وكل عام وإيانا جميعا بخير. Ina mana barka da wannan wata, ina mana murnar wannan munasaba da muka taru, wadda ko ba a faɗa ba an tabbata munasaba ce wadda take mai girma a gun Allah. Shekara ta 28, zama na 29 a wannan majalisi, ana tarihin sirar manzon Allah, ana bayanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko ba a faɗa ba an san wannan majalisi mai girma ne a gun Allah. To ga mu Allah ya tara mu a wannan wata, a wannan rana, kuma a wannan dare, muna wannan alkhairi na khatamar littafin ishiriniya wanda kwamandan ashiƙai madugun masana al'imamu Abdurrahman ibn Yakhluftan Alfazazi ƙaddasa Allah ta'ala sirrahu ya haskaka wannan duniya da wannan arziki wanda ake cewa ishiriniya. To muna roƙon Ubangiji ya game mu da sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya albarkace mu da abin da ya albarkaci wannan littafi da shi na karɓuwa, ya samu cikin rijista ta 'yan fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, radda za a kira ma da han annabi ko a 'yan amshi mu shiga. Yana faɗa a wani hadisi, wanda ya bini da ikhlasi ko da rabin baiti zan shigar da shi aljanna. Kuma ya ba da aljannar ba ɗaya ba biyu ba gama da hansa, kamar misali ɗaya daga cikin wannan manyan sahabbai wanda annabi ya da daga Tabuka, yi wa ma'aiki baituka biyu da rabin kwar na baiti, annabi alaihi salatu wassalamu ya bashi aljanna. Sadda yake tambayarsa ya ce ila aina, ya ce ila jannati bika ya Rasulallah, sai ya ce ajal. To an gama. To babu lokaci dai, kuma kamar da aka faɗa ina da uzurai, zan da ban so in magana ba ma ci aka lallai ne sai na yi, amma lallai dama akwai bashi a kaina a nan lokun na majalisi da na zo ba a samu isasshen lokaci, an yi rasuwa da na farko da Allah ya sa shi ma ba a samu yi ba. To wannan munasaba ta ashiriniya wanda da ni ma na da so karatun nan a sami gidan Alhaji Adamu mai ishiriniya, Allah ya ji kansa. To da aka yi shekara ta ɗaya mun yi harafin farko, sai ya zo kuma shekara ta biyu ta zo da rugun tsimi, gonar ta manzan Allah ta ja min dogo kunya ina haki. Yanzu a satin nan war haka ran Asabar ne, ran Asabar ina Ogun, garin Yarbawa ne, kuma ya zama da bayanin ma zai daina yi a fassara na yi abu ce annabi kenan. Tun ina yi ana ji na har an tafi, an tafi, an tafi har inda ba ma a jin me kake faɗa, sai dai ka faɗa a faɗa. To Gonar ta annabi faɗi ne da ita. Allah ya raba duniya aiki don ya nuna isarsa. To ya zama na shekarar ta dawo ban samu yi ba. Da na yi niyyar a shekarar da za ta dawo shine zan baje kolin don ranar fasara kawai ne. Waɗannan kuyakuyan na Iblis masu haushi kan madahan annabi. Ba bala'i ko su irin Abu Salafi ka ba annabi. Amma in ban mali yana za su ji zuciyarsu a kwance. In Michael Jackson yana za su ji zuciyarsu a kwance. In bar mana coge ko Oriliya mai amada ko mai a sharuwa ba laifi ba ne ko ya sunansa mai cewa kowa ya samu abu ne na da dama ya shagali ne. Suna da kasa-kasansu da fayafayansu a gida suna ji. Amma kana cewa ya Rasulallahi, ya khairal wara, ya Imam addini, ya zainal bashar, sai su rudi, sai su gigice, ce to ga bid'a nan ana yi. Amma duk shedancin da za a yi ba ka ji sun soka ba. In ka ji sun tada hankalin su to annabi aka yi ba, ishiriniya suka ji, ko alburda, ko ɗabatul garra, ko diwani, ko ida'a, waɗannan dai, ko da la'ilu, uwa uba da la'ilu. Sai ana sallallahu ala kashifil gummati, salli ala mutir ramati, salli ala mujlil zulmati, salli ala wannan dai kirarin a ce da annabi mai yaye duhu, a ce da annabi mai gusar da bakin ciki, a ce da annabi mai yaye bacin rai, sai ce an bashi sifar Allah. Sadda ka ji zazzaɓi ko ka ji ciwon kai ko ciwon haƙori, ka san sarai gurin waɗanda za ka tafi, wake ba da lafiya ba Allah ba. Amma ana cewa haƙorinsa yau ya hana shi bacci, gari na wai zai ce a kai shi dantal. Ka tafi Kaba nan ne ɗakin Allah, baka tafi nan da ka tafi dantal ba aikin Allah ka kai wani ba. Mutanen wofi suna sani, waye bai san majazi, waye san bai san, ko dabba ta san majazi da hakika. An ce da annabi mai yaya duhu, waye mai yaya duhun ba shi ba, a bisa wakilcin Allah. To irin wannan zantuttuka suna da buƙatar mu samu lokaci mu yi su, lokaci isasshe wanda za mu sa hatsin nan a cikin turmi mu surfa shi, dusarsa ta fita. In mun samu lokaci na gaba kuma mu daka mu fitar da garin, mu ware sururu mu fitar da tsaki. Kuma duk mai basira zai gani, sai dai wanda Allah ya batar, shi wannan na ba mai shidda shi sai Allah, shi kuma shi ya batar. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyan. Wai a ce jama'a, mutum mai hankali ba dabba ba, ba mahaukaci ba, ka dubi taswiri na maulidin manzon Allah. Idan Rabiul Awwal nan ya kama ka, ka ɗauki misali da wannan zaman da muke a nan, a ce mai hankali ya dubi wannan taro ya rasa kalmar da zai sai jafa'i, ya ce wannan taron saɓan Allah ne. Wallahi ko shi ya san ƙarya yake. Wannan taron ka dube shi a yadda aka yi shi da abin da aka karanta da abin da ake da irin mutanen da suka haɗu, ya san ƙarya yake yi, ba Allah ake saɓa ba, bin Allah ake. Wallahi ya sani. Illa kawai fi qulubihim fa zadahumullahu. In ta inda zaka tabbata wannan, in ba taron manzon Allah ba, kamar da na faɗa a baya, in yabo ne kaga ya bata musu rai, annabi suka ji ana faɗa. Amma in kiɗa ne akwan anai, in ba annabi za a faɗa ba, musamman idan saba Allah za a yi da kiɗan. Da akwai wanda ya gaya min tafiya ta haɗa su da wani su, wai sun tafi ƙaddamar da shari'a a jihar Yobe. Ƙaddamar da shari'a, ya ce wallahi tun daga suka bar abin nan Kano, ba a motar suka tafi private. Ya ce wallahi da ya ɗauko kasa da ya danna na rambaɗa ne a ciki, har Yobe na rambaɗa ke ji, kuma an tafi ƙaddamar da shari'a. A ranar da za ka ɗauko ɗala albadar kasa zai ce cire bid'a ne. To yanzu misali a dubi taron nan da muka yi, ba na son shiga cikin batun dalilai, hankali nake son kawai hukunta abu. Mu duba taron nan, mu duba waɗanda suka taru, mutane ne kamilai, aƙilai, cikakku, masu imani, masu kishin addininsu. Ƙalla nan wanda ba zai iya ba da ransa ba don ya fanshi addininsa, saboda ya san yake su ne anan. A duba me aka taru aka ishiri ne, me a cikin teban manzan Allah, ba suka ba ya kushi, duk faɗar girma ne na manzan Allah shi aka yi. Kowa da yake nan har wanda ba ya yarda da maulidi ba ya san haka ne. To amma ya ce bid'a ne shi a gunsa, hujjar sa annabi bai ba, ba a taro a lokacin sa annabi an ɗauko ishiri ne an ja ya fasara ba, da haka shi a gunsa bid'a ne. To ɗau maulidin ajiye gefe, hankalinsa ya kwanta, tambaye shi wani taro ne a tarukan da yake zuwa da annabi ya taɓa yi. Taron duk da zai kawo, taron duk da zai ambata. Yanzu mu ɗauki makarantun nan da ake ta yayi na Asabar da Lahadi na tafsir, na abin nan, na hadisi.
Su ne akan gaba, wanda za a ga makaranta ce da ake ilmantar da hadisan manzo Allah, amma wallahi babu ita a nasi. Da me a Gadon Kaya, da me a Ɗorayi, da na Noman Sulan, da na Suleimani Kirista ne, annabi Road. Wannan karatun da aka sa malam wani ran Alhamis, wani wani ran Laraba da yamma, wani tsakanin magariba da isha, wallahi babu ɗaya da annabi ya taɓa yi. Ga sun fi kowa ba da himma gumi. Mu ɗauki musabaka yadda muke duk shekara nan mu taru, haka suke taruwa duk shekara. A yi ta ward, a yi ta local government, a yi ta jiha, a yi ta ƙasa, a tafi a yi ta duniya. Wallahi da Azra'il zai bayyana a gabansa akan ya faɗi hujjar wannan abin, wallahi sai dai ɗauki ran dan babu. Amma wannan daidai ne, saboda me? Saboda masu dogon gemu sun amsa, kuma su suka kirkira suna cin abinci da ita. Wannan ko meye laifinta? Ana faɗar manzon Allah. An ce a satin nan wani taɓaɓɓe marar rabo, shaidan ya mai ƙaimi, ya shiga freedom, shaidan na mai ziga zigi, shi ko yana kumfa fakin baki, yana sukan maulidin ma'aiki, yana aibata masu yi, yana aibata masu yi. Kwanan nan ya je wata jami'a ta ɗauke shi lecturer a Katsina. Haka aka tambaye shi annabi ya taɓa lecturer, sai dai ka harbe shi da bindiga. Annabi ya kira faculty faculty, ya ware subject subject, babu ba subject ɗin Buharin ma babu, balle a tafi ga sauran wasu fannoni. Shi yanzu Sahihul Bukhari ba shi ake cewa ɗauko ba da shi za a aljanna? Haka ne, da shi za a aljanna saboda hadisai ne. Amma ka sani bid'a ce kan bid'a. Kace Sahihul Bukhari, kaga ba Sahihu Muhammad kace ba fa, sahih ne na wani sunansa Bukhari. Tare da girmama mu gare shi, muna son mu haska abin ne a hankalce nake cewa ba ilmance ba. Da ka ɗauko sahiha ne amma na wani wai shi Bukhari, dan a gafarce ni kada an ci kamar na kaskanta sunan, ta haka hankali zai fahimci me muke faɗa. Maganar maulidin annabi ake suke dira. To ni kuma nake son in ba mu misali. A yau inda za ka yi musu kuli ka ce duk abin da suka dama su ɗauko, za ka yi challenge ɗinsa bid'a ne. Shi sa in ka ga Ibu Wahabi ya yadda a yi muƙabala da kai, raina kai. In ka san lagon mazhabarsa, ya san ba sai an je ga wahalar da nasi ba. Yanzu yana ɗauko Buhari kashi zai sha. Buhari ba a haifi Buhari ba sai da manzon Allah ya shekara a kabarinsa 240. A kabari 240, rata fiye da ratar tsakaninmu da Shehu Usmanu. Kuma shi ya rubuta wannan littafin Sahihul Bukhari. Kana cewa a saki bid'a a zo a kama sunna. Me sunna Sahihul Bukhari? Me bid'a gunka abin da annabi ba? To shi Bukharin nan da kake cewa Sahihul Bukhari, me rubuta shin sai da annabi ya shekara 240 a kar ya zo ya rubuta shi. Yaushe annabi ya san shi har ya zama sunna? Ai hadisan da annabi ne, amma annabi ya tattara su ya kira su Sahihul Bukhari ba. Bai aje babukan su ba, bai yi su fulan su ba, bai aje asanidu ba, hanyar jarhi da ta'adili duk kirkire kirkire ne bayan sa. Waye fara dangwala ta wada rubuta hadisi? Ba Ramur Hurmuzi ba ne? Babansa ba majusi ne. Umar da Abdulaziz ne ce na yi ma umarni rubuta, ko shi annabi ne? Ƙarni nawa ne? Kafin fa mu gangaro mu gangaro aka fara lissafi. Sallan nan a ce to yi mana bayanin sallah ta zamanin ma'aiki, Allah ba za ta kai ba. Dan wadda kake yau bid'a ta yawa cikin ta. Da aka ɗauko tsarin sallar ma'aiki, yadda yake yin ta, inda yake yin ta, tsarin da yake gabatar da ita, yadda taka take. To kamar da na faɗa, ayyadakumullah, marhaban, kamar da na faɗa jama'a, matsalar nan tana buƙatar isasshen lokaci don a yi tahlilin ta, tahlili iri biyu. Tahlili ta fuskar ilimi, ina nufin hujja, abin da suke ta gadara su ‘ya'yan hujja ne ko ƙarya suke, sun fi kowa kin hujja. Ba wani abu ne hujja a gunsu abin da ya dace da san ransu. In sun ce maka bid'a, abin da suke nufi da bid'a abin da ba su yarda da shi ba. In sun ce maka sunna, abin da suke nufi abin da suka yarda da shi. Wannan in ka ban Qur'ani zan rantsi, babu wata sunna ta annabi da suka imani da ita sai in ransu ya yarda, ba dan tana matsayinta na sunna ba. Babu wata bid'a da suke ki sai wadda suka tsana saboda wani yana yin ta da ba sa shiri da shi. Amma za ka samu su gwanayen aikata bid'a ne. Wannan tambayar na yi musu ita tana ɓata ransu, na yi ta a gabas, a yamma, a kudu, arewa, har yau ba amsa. Ca ne ba na neman lamba ta biyu, ta ɗaya, ka ce ga abu ɗaya Wannan sunnar annabi ce da babu a ƙasar Hausa da na kawo ta, kuma a dalilinta na kira kaina Ahlus sunna dan in kafa ta. Sunna ɗaya a cikin dubunnan sunnonin nan wadda bata girme ka ba. A sunanka mujaddidin sunna kafin ka. Ana fahimta? Ya ce ga sunna ɗaya wadda kafi na babu ita, ni na zo da ita, akan ta ake rigiman nan. Wallahi yau sun kasa faɗa. Saboda sun lalaba sun gane ashe ma bulin bituwa suke. Sunnar da suke ta kira ba su ma san me saƙon da ake suka taho da shi balle su nuna. Nuna sunnar da ka zo da ita ake rigima da kai. Bid'a da kake cewa kana gusarwa, faɗi abin da kake wanda babu bid'a a cikinsa. Wanda suke halartar karatu na sun sani mun yi wannan daga da su, an ga kasa kasan su, mun kai su kotun koli kuma an musu ɗaurin rai da rai. Kuma ba ƙananan guntattaki ba, ƴan ku mun tsine mu ku ba mu manyan nasu. Wanda ce ku mun tsine ku ba mu irin waɗannan marasa kunya su Jafaru su bin Usman, manyan su da suke malamai, ba waɗannan shiriritar ba. Waɗannan shiririta ne, saboda mutanen da kullun jira suke a turo da yawan za'u majana wala yuba'u, ga lada ga la'ada. Wannan littafin gashi majana wala yuba'u, an tsuntsunto, an tsuntsunto, an yi takhariji a ƙasa. Buhari ya rubuta a babin Musulun, amma bai taɓa gani ba a Buharin da idansa. Al'amarin da ya sa muka samu yara da suka iya mujadala suka dinga bubbar masu har ta kai ga matsayin da ba sa yadda na muƙabala a ji hadisin. Wani yaro ƙarami suka zauna da shi a gadon kai, ce mai sai ya haɗa larabci, ce mai ina ka kai hadisin da Buhari ya rawaito wanda ya ce kaza kaza kaza? Ya ce eh, ai wannan hadisin ai Ahmad dan Hanbali yayi wani bayani akai. Aka ja ake ta tirje, ake ta tirje, ake da ƙarshe sai ce to ai malam, duk wannan hankoran da kake ma hadisin bashi, ni na kirkire shi bashi. To kawo annabi ka dace, kai kuma ka gaskata ƙaryar. To akan musabakan nan muka koro su cewa me raba musabaka da maulidi? Babu. In ma da bambanci, shi maulidi yana da asali. Annabi ya nuna lallai wannan watan babban, Allah kuma ya nuna, riwayoyi sun zo kan haka. Annabi ya raya lokacin, amma ba musabaka. To wannan ta ɓata ransu, ya zama aka yi ta tirjiya akan sai an wa musabaka gindin zama ko da dalilan ƙarya ne. To ba lokaci dai, a dai taƙaice babu hujjojin har yau, ko ba za a same su ba har abada. Jam'in tahajjudi wanda ake shi ma a tsarin maulidi ake yin sa, tunda ya zama shekara shekara a duk watan Ramadan goman ƙarshe. Biki ne kuma, hadda hataba, hadda ranar haihuwa da ta suna. Radda ake jeruwa dan da ake wai Ka'aba su dai zai ta rura kuka suna ɗauka a abin satellite ana haskawa duniya. A ranar hataba ce wannan, ranar kukan na daban ake. Amma ba annabi bai taɓa yin wannan sallar ya sa Ka'aba a gaba yana kuka ana amsa mai ba. Su dai su da ƴan uwansu ga kirkira, sai dai ba za ka soka ba saboda su suka ga su yi, su suka ga su yi. Annabi yana tahajjudi amma a ƙuryar ɗaki, a ƙuryar ɗaki ya fito ya ce da duniya ya zo a zo a ga yadda yake karatu, yake kuka, yake ba annabi ba ne, ba annabi ba ne. Wannan jam'in har yau ba amsa, babu wani a cikin zama min al-layli fatahajjat bihi nafilatan. Nace ai kaji tsiyar kai za a ja wannan ayar kuma kana ja saboda jahilci. Gashi ai da kanta tana faɗa fatahajjad umarni ne ga mufradi. Ga malam Ridwan kusa da tahajjad. Idan za a yi lirabin tahajjad sai a ce fi'il amrin, ko fi'il amrin muwajjahu ila man? Ila mufradin, mutum ɗaya. Fatahajjad in dare yi tahajjudi, ba na kai kadai ba, kuyi ba mai na lil fatahajjadu aka ce ba. Kai za a ja ayar ga yadda Allah ya ce tahajjudi mutum zai shi kadai ne. Ka duba inda aka yi umarni da azhar, al'asar, magriba, isha, asuba, ce allazi aqimus salata, ku yi sallah saboda jam'i ce.
Ai an kuma yin ma wani tarkibi aka cewa laka ko.
Eh, fatahajjal min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Eh, ba aka lamirin yake tafiya asa an yar asaka rabbuka maqaman mahmud.
Tafiya.
Wannan ayar shi ba za a jawa, amma saboda na abu kan matar sarki wawan sai shi yake kawo ta a zuwan. Fatahajjad umarni Allah ya kai kai kadai, inna rabbaka lama annaka taqumu adana min sulusayil layli wa nisfahu wa sulusahu wa da'ifatun min alladhina ma'aka. Ayo Allah to su ma da'ifatun min alladhina suna tsayar da nafilfilin su a dakuna, a gidaddajin su na tahajjudi. Hatta walau ta sham din ma da yawa daga malamai a lissafin bid'a suka sa jam'in ta, illa cewa bid'a ce mai kyau. Suna cewa annabi ya taba yin ta, ya taba yi, da ya fito aka taru ya ga jama'a sun ɗaukantu kai, Ya ji tsoron ka a wajabta bai fito ba, ce masa ƙarya yake. Ina nufin duk wanda ya ce ma wannan, domin ita waccan ai an kalli sigar da aka yi ta, annabi ya yi yau ya fashi gobe bai fito ba, ya fito jibi gata bai fito ba, haka ya tsatsallake. Saɓanin ita asham jera ta ake, jajjera ta ake. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya dadda dan haka shi Usman kai tsaye ta ya sa asham cikin bid'a mai kyau a cikin Ihya Sunna. Suna mai raddinta da cewa ba haka ba ne, haka ne. Saboda ka koma Bukharin ka duba zaka gani waccan da annabi yayi tsarin ta daban da wannan da muke, ba wannan bace. Kuma kaddara ba haka take a jeren, ai tsiran kusa da wuta yafi gasuwa. Umar bin Khattab ya fi ka sanin annabi, shi ya gano ba wannan ce ba, wannan jami'in da muke ba waccan da annabi ba. Da aka ce ni matul bid'atu hazi ba yana cikin Bukhari bai ce mata bid'a ba, bid'a iri biyu ce, akwai bid'a lughawi, akwai bid'a al-istilahiyya. Ce masa wa ya raba, wa ya raba, wahayi aka yi ma ko annabi ne? In annabi ne wani hadisin ne? In kai ka faɗa to sai ka gabance inda ka gano wahayi aka ba. Zai ce Ibnu Taymiyya ƙarya Ibnu Taymiyya yake yi, yana cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, a nan ya kawo shi ma an kure shi. Bid'a su suka ce kullu kulliya ce, kullu mudasatin ne, wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin, suka ce kullu inda duk ta zo kulliya ce. Kuma nan aka ce bid'a iri biyu ce, shi ko annabi ya ce kullu mudasatin, ba ce bai ce kullu bid'atin lugawiyatin ko istilahiyatin dalala ba. Ko annabi ya faɗa ya ce duk bid'a bata ce, bai ce bid'a ta addini ba. Sai suka ce wai bid'a iri biyu ce, akwai bid'a ta addini, akwai bid'a ta lugha. Wai bid'a ta lugha shine ka kirkira abu wanda bai riga ka da shi ba, ma'anar ta a lugha. Kuma inda rigimar take, a gafarce ni ina son takaita inda rigimar take jama'a, wanda ya ce maka bid'a iri biyu ce, ta lugha da ta islahi, ce masa ya dabu waƙar. Yi masa wannan tambayar, do Allah rabe mun, yi min tarihin bid'a a lugha, yi min tarihin bid'a istilahi. To ana ma gane ma daƙiƙi ne bai san me ke ba. Ni wallahi daga yau a wannan dare mai albarka na 16 ga watan Rabiul Awwal zuwa shekara mai zagayowa watan Rabiul Awwal ya kama, in Allah ya kai mu da rai da lafiya zuwa wannan ranar, in Allah ya kaddara mun na kuma zuwa gun nan, to ku tanadan mun amsar da wakilansu ko su suka zo nan suka ban. Dan na tabbata za mu kuma haɗuwa da ku a wannan majalisin ba amsar. In Allah ya kai mu ya raya mu, za mu haɗa ku ba ita a wannan amsar. Duk wanda ce ma akwai luga bid'a, luga bid'a istilahi, jahili ne, bai san abin da yake ba. Ce da shi ya ta'arifin su zai gaza, saboda abu ɗaya ne. An ga ce bid'a a lugha shine ka kirkiri abu ba da samfur ba. Addini ma ka kirkiri abu ba samfur, Allah bai nuna ba, annabi bai nuna ba, ka kirkira abu ɗaya ne. Din da aka ce albid'atu, kirkira abu take kafin ka yi ba a taɓa yi, shikenan. Da luga da istilahi wallahi duk ma'anar take ne. Amma gashi na bar wannan da ga Malam Ridwanu wakili na ne, ga malami a shafa Malam Muhammad Sani, ga ashe ga malam shi ma ya shigo, ga masu ashafar da sun zo, ga malamin ishiriniya. Saboda haka wannan na ajiye ta ta zama wato question mark. Babu wata bid'a a luga bid'a istilahi, ƙarya ne. In an ce bid'a abu ɗaya ce bid'a. Rigimar dai shine sun tare ƙofar tafsiri da malamai suka yi. Shehu Dan Fodiyo na ɗaya daga cikin su. Kafin sa Sultanul Ulama Izzu bin Abdussalami yana ciki. Kafin sa Muhammad dan Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Abu Hamid ake cewa, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali. An duba cikin Ihya'u Ulumuddin nasa za a ga ya kawo wannan rabawa. Shi ma kafin sa wannan malamin nan mai Qutul Qulub, babban malamin nan sufin nan mai Qutul Qulub, Makki, Abu Talib Makki. Abu Talib Makki dan karnin biyu ne. Tun karnin biyu ake magana cewa bid'a iri biyar ce, tun karnin biyu, qurunul mufaddala. Amma Ibnu Taymiyyah ne yake zuwa ya zo yana cewa wai wanda ya fara faɗa wannan magana shine Izzu bin Abdussalam. Izzu bin Abdussalam dan karnin nawa ne? Dan karnin bakwai ne. An faɗi maganar nan a littafai rubuce, mai Qutul Qulub ya duba zai gani, mai Ya'u Ulumuddin ya duba na Gazali zai gani. Kafin a haifi Izzu da shekara 500. To saboda haka jama'a, maganganu da suke faɗar su da ka jahili da bai bincike ba ji suna roman baka, suna kakale, suna jan aya da hadisi, sai ɗauka daga magana su ba wanda zai iya magana. Ni kuma abin da nake cewa da ƴan uwa masu sauraro, irin wannan gayya ta na ayya gayyar shaiɗan, masu sukar janibin ma'aiki da yaban ma'aiki da maulidin ma'aiki, to ina son Ba za ku bi ni bashi rantsuwa ba, amma ina rantsewa. Duk da suka taɓa janibin manzon Allah, komai iya maganar wanda ya yi magana, komai yawan ayoyin da hadisan da ya ja, to ka rantse da Allah inda ya tsaya daga nan ilimi ya fara, duk abin da ya faɗa bai jahilci ne. Allah ya sa kun gaskata ni. Abin duk da ya faɗa jahilci ne. Wannan na faɗe shi ne an ilimin, saboda duk sadda suka aje madda, sadda ka bi bincike kanta na hakika sai ka gane ba su ma gane inda aka nufa ba. A dai gurguje saƙon da nake son iyar mana shine babu wata hujja ko da rarrauna da ta soki maulidin manzon Allah, babu ita. Kuma dan Allah malamai, dan Allah malamai mu dinga girmama maulidi. Ina nufin mu da muka imani da shi, mu daina cewa bid'a ce mai kyau, mu daina faɗar haka. Idan ya zama da duk dalilan da suka nuna ai maulidi ba su zama hujja ba, ai nafilar walaha da ashan ma bid'a ne. Meye wanda annabi bai nuna ba na maulidi? Duk ya nuna. In taruwar ce akwai ta, in rere ne akwai shi, waƙe-waƙen da ake akwai, tarihin haihuwar akwai, habbatilin nan duk da kuka sa akwai sa a nasi, turaren wutar da aka kunna akwai, abin duk da ake taruwa a yagun maulidin akwai shi. Wannan sai dan ba a buɗe littattafan sosai ba, amma ana buɗe za ka ga shi nan daki daki, duk za ka fitar da maulidin. Daga mu muke ba su gafa ya cewa bid'a ce mai kyau. Me ka magana bid'a mai kyau? Abu gashi a cikin nasi sunna ce mai ƙarfi. Maulidin manzo Allah sunna ce mai ƙarfi, ba mai yin ta sai masoyin annabi, ba mai sukan maulidi sai maƙiyin annabi. Amma rufe da wannan kalmar ta ƙarshe saboda in barwa abokan hamayya daman numfashi da goron numfashi ake ce ko na ajiyar zuciya su ɗan sarara wataƙila lazama Allah, wataƙil ko ba a nan ba, wataƙil wani lazimi ka tana kai mai yanzu na kufula yana cika saboda yana jin abin da baya son ci, to ya ɗan sauka ƙasa ya numfasa. Gashi zan ba shi wata gaba ko in danƙa masa wata dama da za ta ba shi sararin ya huce haushinsa, ko shi da kansa ko wani gwaninsa da yadda da shi. Mu abin da muke nema kenan, ta yara suna ko yau ko gobe ko tsakar dare ko tashin asuba, ya kuje tsallake ne. Wannan waƙar ai duk har da tijan gunnan sun yi ta, ai ta gado ce. To ina ba shi yadda yara suka ce, ko yau ko gobe ko tsakar dare ko tashin asuba ko yanzu ma ya zo ya huce haushinsa. Ni dai ga ni na sa a faifai na kasa me kuɗin taya taya. Maulidin ma'aiki in mutum sansa sunna ne, kuma wani abu ne sunna na riwaya. Annabi ya ce to mun tanada, ka fito da taka mu fito da tamu. Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa anfusana thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, kafin shirya tashi za mu roƙi aiwa waɗansu ‘yan uwa marasa lafiya addu'a. Akwai shiru makaho, duk majalisin da za a yi da shi muke zama a wannan waje. Shi ma yau yana asibiti an mata tiyata. Akwai babana Abdulkadir na Guno, shi ma da shi muke zama a wannan majalisi. Ga Malam Sani, shi ma da shi muke zama a wannan majalisi. Dukkan su ba su da lafiya. Ga Malam Uba mai gini, shi ma da shi muke zama a wannan waje, ya koma garama Ubangiji, Allah ya gafarta masa. Akwai Shiru Abata, shi ma da shi muke zama, ya koma garama Ubangiji, Allah ya gafarta masa. Ba suna kama suna, akwai a Haru, shi ma da shi muke zama a wannan waje, Allah ya gafarta masa. Wanda muka assasa muka fara zama da su irin su Baba Kutu, su Malam Baba Addu'a, sun kuma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Kan Malam Garba, shi ma yana nan ciki a kwance ba da lafiya. Malam Garba kamar da su, shi ma Allah ya gafarta masa. Da haka muke roƙon malam a yi masa addu'a dan a tafi sannan a ci gaba. A yi salati 10 ga annabi.
لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وتب عليهم وتجاوز عنهم وعافيهم. واجعل الفردوس الأعلى مثوانا ومثواهم ونقهم وإيانا من الذنوب بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha.
Bani dan kula hannuna ko dare ko rana, dan jiran alhairai na dan nuwan dan Amina da na yan maitocina. Yaban Muhammad taskana baya ƙare maguna, an naso biyan bukatuna sanyi waɗan Amina yabo da yan maitocina. Ba ya ƙi ka sai na yi faɗa da shi. Sai na yi faɗa da shi. Ya Ubangiji mai al'arshi, ka taimake ni domin baƙurai shi, in yi raddi ga dukkan maƙin shi, mai yin kushe da tauye matsayin shi, wanda ka hallakar da shi ka ɓadda shi. Na ɗau takobi na zare mashi, na yin faɗa da mai ƙin baƙurai shi, mai hankali ya janye da kishi, wanda ya yarda ya san bakin shi ya magana mummuna zan sare shi. Ina mai ƙin Muhammadu in gan shi, ya zo ya ce da ni ba ya san shi, ya bayyana nufinsa da bakin shi, ba ta in naɗa maƙoshi shi kafin saƙon guda na gama.